Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a, 8 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tafi jihar Legas da yammacin jiya Alhamis. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar a ranar Alhamis a shafinta na X, wanda aka fi sani da Twitter. Sanarwar ta bayyana cewa shugaban ya je jihar ta Legas ne domin gudanar da hutun bukukuwan Kirsimeti a ƙasar. A nan kuma, gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin dawo da shirin ciyar da ɗaliban makarantu a faɗin ƙasar. Ministan ilimi a ƙasar, Farfesa Tahir Mamman, ne ya bayyana hakan a gurin wani taron bita na kwana ɗaya da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Ministan ya ce gwamnatin ta bayar da umarnin dawo da samar da kyakkyawan yanayi ga ɗalibai tare da ci gaba da zuwan su makaranta. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naɗin sabbin alƙalai 11 a Kotun Ƙoli waɗanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike mata da sunayensu. Majalisar ta amince da naɗin ne a zaman da ta gudana a ranar Alhamis, bayan nazari da kuma karɓar rahotanni daga kwamitin kula da harkokin shari'a da kare haƙƙin ɗan adam a zaman majalisar, bayan waɗanda suke kan kujerun suka rasa rayukansu. A nan kuma, hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayar da belin tsohon ministan wutar lantarki Olu Ogunleye bayan shafe mako guda a tsare. Kakakin hukumar EFCC Dele Olawale ne ya tabbatar da sakin Ogunleye a ranar Laraba. Ya ce hukumar ta kama tsohon ministan ne bisa zarginsa da aikata badakalar dala biliyan 6. A nan kuma, mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Kogi, Right Honorable Enuma Fuel, ya yi murabus daga kan kujerarsa sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. Shugaban majalisar ya miƙa takardar murabus ɗin ne a zaman majalisar da ya gudana a ranar Alhamis, inda ya ce murabus ɗin nasa ya zama wajibi sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita tun a shekarar 2021 da ta gabata. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin editan so Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tari nake cewa mu wuni lafiya.